Amma ka lura da wani abu a layin odd numbers. Kun ga odd numbers su ma guda biyu ya kamata ya kawo ko? Sai ya kawo guda biyu, sai ya kawo wani random number 32. Computer sai ya haɗa wani random number da ba wanda ya aike sa, shishshigi ne kawai irin shikenan. Even numbers shikenan ya fitar da ɗaya, 8, 12, 16 su ne even numbers. Odd numbers 11, 13, 15. Ya yi wannan aikin. Wannan bidiyon zai zama shine bidiyon mu na shida a class ɗinmu na array. Wato na dage ina ta yin videos akan array saboda ina so ku fahimci array sosai da sosai ne. Saboda ya taka rawan gani sosai a kowane programming language, musamman high level languages. A cikin wannan bidiyon na yau, za mu koyi yadda ake haɗa array. Idan ka haɗa array, sai ka ce array ɗin, kai user, kai mai amfani da program ɗin, kai da ka faɗa yawan nambobin da kake so array ɗin ya karɓa. In ka faɗa, sai ya baka dama ka shigar da nambobin. In ka shigar da nambobin, shi kuma zai yi wani aiki guda ɗaya. Zai raba odd numbers a gefe ɗaya, sa'annan ya raba even numbers a gefe ɗaya. So, za mu ga yaya program ɗinmu zai fara aiki. Daga farko dai muna farawa da hash include stream using namespace std int main. To, idan baka kalla sauran videos da na yi guda biyar akan array ba, zan ajiye maka link ɗin a cikin description na wannan video ɗin. Saboda in ka kalla zai fi taimaka maka wajen gane me na yi a nan cikin sauƙi. So aikin da program ɗin nan basically zai yi kenan. So farko anan za mu haɗa size na array ɗinmu. Mu ce int size. Bayan mun haɗa size, sai mu haɗa array ɗin. Mu ce int numbers, sunan array ɗinmu kenan, sai mu sa masa size. Sai mu zo mu haɗa wannan, shine array ɗin, shine babansu, shi zai karɓa nambobin duka a farko. In kana so ka shigar da nambobi guda 10, to wannan array ɗin na layi na bakwai shi zai karɓa nambobi guda 10. So idan ya karɓa, akwai wani array mai suna even, ko kuma even ɗin, bari mu bar shi even. Shi even ɗin kan nan shi zai karɓa even numbers ne, shi ma array ne. Shi ne mai tara even numbers. Za mu masa size, girmansa zai zama ɗaya da girman array ɗinmu na farko. Zan faɗi dalili. Sai in sa comma a nan. In na sa comma, sai in haɗa wani array mai suna odd. Shi ma size ɗinsa ɗaya da wannan babban su. Abun nufi shine idan wannan array ɗinmu zai karɓa nambobi guda 10, to shi ma wannan, misali a ce size ɗinsa is 10, number guda 10 zai karɓa. To shi ma wannan even numbers ɗin muna so mu masa size babba ne, zai iya karɓar number guda 10, shi ma size ɗinsa 10 ne. Shi ma wannan size ɗinsa 10 ne. Na san za ku yi mamaki, ai misali a ce to idan babban array ɗin nan number guda 10 aka shigar, number guda 10 nan ba duka bane even numbers ba. To me yasa ko muka masa girmansa ya zama girma ɗaya da wannan? To mun haɗa masa space da yawa ne ta yadda in ka shigar da nambobi, array yana da wani baiwa guda ɗaya. Bari ku ji baiwan. Idan ka yi haka, in ka haɗa array, misali sai ka ce int a, sai ka yi haka, misali nake, zan goge shi, sai ka ce 5. Ba ka ce size ɗin abun ya zama 5 ba? Sai ka yi haka. So yanzu abun da kai, kaga number 4 ka sa a nan, ka ce size ɗinsa 5 ne, ma'ana array ka zai riƙe number 5. A nan kuma sai ka sa number 4. To computer automatically a karan kansa, ba wanda ya aike shi, sai ya yi comma, sai ya sa 0 a nan. Yana nufin number ƙarshe a cikin array ɗin 0 ne.
Haka yake yin wannan aikin, shi da kansa yake wannan. So ba laifi bane a kanka, ya halatta ka haɗa array da zai riƙe number guda biyar, amma kai ka sa masa number guda uku. Ba dole bane in ka haɗa guda biyar sai ka cika ka yi biyar ɗin timtim ba. Ba dole bane sai ya cika tamtam. Za ka iya sa biyar, sai ka sa elements ɗin uku, sauran da babu, in guda biyu ne babu, to dai sa 0 0 a wajen su ne. So ba laifi bane. So the same thing, to tunda haka ba laifi bane, sai muka yi amfani da irin wannan hikima a sama. Nan size ɗin, in user mai amfani da program ɗin mai shigar da 10, so a nan computer automatically zai ce even number ma an masa size guda 10, odd number ma an masa size guda 10. Kar ka manta, even numbers wasu nambobi ne kawai a cikin nan nambobin. In duka nambobi guda 10 even number aka shigar, kun ga nan bayi da matsalan space, dama 10 aka sa. In duka nan mai amfani da program ɗin odd number sai sa, nan ma zai karɓa duka, bayi da matsala. Amma idan shigar da odd number guda uku, even number guda bakwai, so dama nan yana da girman da zai iya riƙe 10. Kun ga uku ba damuwa bane. In kana da space da zaka iya riƙe 10, sai aka kawo uku, baka da case. So amfanin da yasa na musu space, size ɗin su iri ɗaya kenan, hikiman kawai kenan. Ba ruwan da wai dan yi amfani da guda uku ne sauran ba su da amfani. Rashin amfanin bayi da amfani a nan. So a nan sai mu fara, sai mu ce for int I equal to 0, I less than size, I plus plus. So anan da mu shigar da cikin abubuwan cikin array ɗinmu. So shikenan, sai mu ce cout So wannan kenan. Ka shigar da number, computer zai tambaye ka. A nan sai ka shigar a cikin numbers. Kar ka manta, numbers shine wannan layi na bakwai, shine babban array ɗin, shine babansu, shi zai karɓa number farko duka tukunna ya zo sai mu ware even numbers daban, sai mu ware odd numbers su ma daban. So yanzu anan zai karɓa wannan array, iya aikinsa kenan, karɓa ne kawai. Shi collector ne, karɓa yake yi. Idan ya gama karɓa, sai mu sake haɗa wani array anan, sai mu ce for int I equal to 0. Zaka iya sake haɗa i tunda suna scope daban-daban. Aka ce scope shine fili. Yanzu wannan variable i ɗin kan iya aikinsa a cikin daga layi na 9 ne, nan layin, layi na 9 zuwa layi na 11. Kana fita a nan variable i bai aiki, so zaka iya sake halittan wani variable da suna i. So sai ka ce I less than size, I plus plus. So a nan wajen kana buƙatar wani ƙarin variable a sama tun a farko. Sai ka ce int even counter. Even counter shine mai ƙirga mana even number. Even counter, sai ka ce equal to 0. Za ka iya sa comma. In ka sa comma, sai ka ce odd counter, mai ƙirga mana odd number, shi ma ka ce equal to 0. Su wannan variable ɗin su suke ƙirga mana even number guda nawa ne, kuma odd number ma guda nawa ne. Akwai dalili, zan faɗa muku dalilin, amma sai mun zo ƙarshen aikin. Farko yana dalilansa guda biyu ne. Amfanin da yasa na kawo shi guda biyu ne, amma amfani na biyun ya fi girma, amma kuma za mu fara karo da amfani na farko ne. So yanzu a nan idan ka zo ka ce for int I equal to 0, I less than size, I plus plus, sai ka zo ka haɗa if. Yaya ake gane number even number ne? Ana gane number even number ne idan ya zama cewa if a number, if 2 divides a number and leave a zero remainder. Bari in sa even number. Even number equal to, even number shine number da idan ka raba shi gida biyu, ka raba shi da biyu, kace number divide by 2, remainder da yake bari zero ne. A calculator bare gwada maka remainder. Misali, in ka sa 10 divide by 2, ba remainder. So 10 even number ne. So anan yaya da kai ka bada wannan function din? Kana buƙatar if, sai ka ce if a cikin for loop ɗinka kenan. Abin da yasa ka sa if a cikin for loop shine kana buƙatar a ta gwaggwadawa ne. If, sai ka sa numbers i. Idan number ka na farko, saboda wannan number ɗin array ne, i ɗinka kuma anan i 0 ne anan, ga i ɗinka anan na yi highlighting ɗin shi, I 0 ne. So computer zai duba na farko a cikin array mai suna numbers. Idan ya duba na farko, sai ya duba idan aka yi divide nashi da 2, yana barin ragowan 0. Modulo shi ragowa yake nemowa. Modulo, wannan shine modulo, wannan percentage din shine modulo. Numbers i, ma'ana numbers a cikin array ɗinka na farko, tunda 0 ne counting ɗin anan. Kun ga 0 ne anan a mazamin i, to anan ma 0 ne na farko. Idan aka raba shi da 2, ba mu sa 2 ɗin ba ma, ashe muke ta bayani, da 2 ragowan 0 ne. Idan gaskiya ne, sai a shigo cikin nan, a shigo cikin nan, sai yasa na buɗe curly bracket. In eh gaskiya ne, in ka raba array ka na farko, wannan i ɗin ba yana nufin 0 bane fa, yana nufin array na farko a cikin jeren arrays ɗinka. Misali, bari in yi haka a nan wajen, ku kalla, bari in sa example. Example, numbers ɗinka haka, ga nambobin cikinsa 1, 2, 3, kai, bari sa haka, bari sa 8, 10, 11, 12, 13, 16, misali, misali ne. So wannan shine array ɗinka. Misali haka user ya shiga, user ya ce size ɗinsa, sai shigar da ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ya shigar da number shida. Da ya shigar da number shida, shine computer kuma sai muna so mu gano i ɗinka. Menene i ɗinka na farko? Na farko shine 8 ɗin nan. Wannan shine 8, shine i ɗinka, saboda shine 0. I ɗinka anan yana 0. Numbers 0 kuma a cikin nan shine 8. Computer sai ce to 8 divided by 2. Eh, idan aka raba 8 da 2 ba ragowa, ragowan 0 ne. Sai a shigo cikin nan, sai mu ce even. Wannan shine even ɗinka, wannan shine array ɗinka mai riƙe even number. Gashi anan, gashi nan a layi na takwas, kalla layinka na takwas, na yi highlighting, shine mai riƙe even numbers. So anan maimakon ka sa i, bara ka sa i ba, sai ka ce counter ɗinsa, even counter mai ɗirgensa, sai ka sa variable ɗin a cikin nan, even counter. Zan faɗa muku me yasa na sa a ciki. Sai ka ce equal to numbers i, ya zama shine array nka na farko. Wannan array nka na farko da muka gano shi 8 ɗin nan, tunda ka san inda na highlighting a nan layi na 16 yana mazamin 8 ne, to 8 ɗin a zo a tusa shi wa wannan variable ɗinmu mai suna even counter, so wannan array ɗin. Kar ka manta, nan da aka ji mamaki me yasa na sa even counter a cikin nan. Maimakon mu sa array 0 haka, maimakon mu sa array 0 haka, ba za mu sa 0 ba, saboda in muka sa 0 mu da muna caccanza abin da kanmu, ba zai yi mana haka bane. Sai dai mu ce 0 nan, tunda nan mun ce dama even counter ɗinmu 0 ne, so sai ka kawo variable ɗin kawai ka ce even counter. Bayan ka yi haka, a ƙasa sai ka zo ka ce to even counter plus plus, a ƙara shi. In aka sake zagayowa, in dai aka samu daman a shigo nan, to even counter ka ba 0 bane, zai zama 1. Kun ga 0 shine na farko. In baka gane mene ba, a bidiyo na na farko na array na koyar da wannan abun. Shine ka haɗa array, sai ka ce a fitar maka da array kaza, array 0 misali. Kai haka anan, misali zan yi, sai ka ce cout numbers 0 haka. Na koyar da wannan abun a bidiyo na na farko. In ka sa 0 kana nufin element ɗin farko, in ka sa 1 kana nufin na biyu. So wannan abun haka na kawo shi anan, wannan ilimin shi na kawo. Link ɗin yana description ɗin wannan bidiyon a YouTube, gashi anan. So even counter sai ya ɗauko abun ciki, sai ya ɗauko 0 a farko, tun da dama element ɗin 0 ne. Ana wucewa sai ya zo nan, sai ya ƙara shi da ɗaya, daga 0 sai ya dawo 1, saboda an sa plus plus. Sai ya bugi nan. Nan shine ƙarshen if ɗinka. Ga if ya buɗe nan, ga if ya rufe nan. Sai ka ce else, idan ba haka ba, in haka bai faru ba, in dai number ba even number bane, to dama dolen sa odd number ne. Sai ka ce odd, sai ka kawo na odd counter shi ma, odd counter, sai ka ce equal to numbers i. Shikenan. In dai number bai zama even number tun daga nan ba, in dai bai zama even number tun daga nan ba, to dolensa ya fada cikin odd number, dole zai faɗi wannan. Sai mu sauko ƙasa nan shi ma, sai mu ce odd counter, odd counter plus plus, sai mu ƙara variable ɗin. Su ne waɗannan variable ɗin kan anan.
Ga su nan, ga su anan, odd counter, even counter. So kamar yadda na faɗa farkon tafiya, na ce muku amfaninsa na farko, amfaninsa guda biyu ne. Amfaninsa na farko shine a nan ya shigo nan ya mana mazamin shine na zero, a zo a ƙara shi daga nan ya ƙaru da ɗaya, ya zo ya mana mazamin shine na ɗaya, haka a ta ƙara sa. In dama ya shigo, sai an samu damar shigowa ciki ne ma tukunna ake ƙara shi a cikin nan scope ɗin inda na highlighting daga curly bracket na 17 zuwa na 21. Amma in shigowa cikin nan bai yi ba, ba odd number bane, ba even number bane, cikin odd ake shigowa, to anan aikin yake faruwa. So bayan ka gama, ya gama tara maka, saura cout, mu fitar kuma mutum ya kalla, user ya kalla. Sai in ce cout haka, sai in sa space farko, dan iya ƙara space ma, ko kuma bari in bashi a space ɗaya. Sai in ce even numbers. Yanzu muna so mu kalla even numbers ne haka, muna so mu kalla even numbers. Sai in yi amfani da for loop, sai in ce for int i equal to 0, i less than, ba za ka ce size ba. In ka ce size, in number guda 10 a farko, in number guda shida ka shigar a farko, kamar a nan wajen, in number shida ka shigar, to computer idan ya gama zaɓe maka even numbers ɗin, sauran zero zai ciccika maka su. Sauran zai ciccika maka da zero ne. Computer zai ciccika maka sauran da zero ne. In ka sa less than size anan, in ka rubuta less than size, zai cika maka sauran da zero ne. Misali ya samu even number guda bakwai, to sorry, guda uku, to sauran ukun zero kawai zai sa. Ba mu so mu kalla zero, sai mu ce less than even counter. Shi kuma even counter, in ka lura, ya riga da ya ɗirga maka even number guda nawa ne. Ya riga da ya ɗirga maka even number guda nawa ne. A farko zero, ya zo ya samu 1. Idan ya gwada maka 3, to suna gwada guda huɗu ne. In 2 ya gwada, saboda a farko yana zero ne. A farko even counter ka zero ne, kar ka manta dan uwa, gashi anan layi na tara, a farko yana zero ne. So in guda biyar aka samu, yana gwada guda shida ne har da zero, lissafinsa daga zero ya fara. So mu ma yasa anan muka ce i equal to 0, i ya fara ɗirge daga 0, i less than even counter, yayi ƙasa, ya tsaya ƙasa da even counter, i plus plus. Shikenan, sai mu zo mu ce cout, sai mu kira sunan array ɗinmu, cout even, even i. Shikenan, tunda i ɗinka anan shine yake mazamin wa'annan yaran su 0, zai zo ya canza tafi 1 har sai ya kai yawan even numbers ɗin. Shikenan, sai ka bada space. Muna son space ne a tsakanin su, ba wai ɗaya ƙasa ɗaya sama ba. In ya rubuta na farko misali 2, sai ya sa 4, sai ya sa y, haka muke so yi nan kenan. Sai ka sake kwafo nan layin haka, control C, sai ka zo ƙasan wannan, ka yi control V, sai mu ce odd numbers. Yanzu kuma odd numbers, odd numbers anan, sai ka kawo for loop ɗinka, for int i equal to 0, shi ma i less than odd counter, yanzu kuma i plus plus. Shikenan, shi ma sai ka masa irin nasa, ka ce cout odd, odd i. Shikenan, mun gama. Sai mu yi running program ɗinmu. For loop wannan na odd number, for loop wannan na even number, wajen fitarwa, outputting kenan, mutum ya kalla. Shi kuma wannan for loop ɗinmu, wannan na nan na layi na 16, wannan shi kuma shine mai tantancewan. A cikinsa ake gane wannan daga cikin babansu even array ka na farko, wanne ne zai tafi, wanne ne zai zama Bayahudi, even number kenan, wanne ne kuma za su zama Banasari, Nasara, odd number. Shi babansu wannan shine numbers, su waɗannan even ɗin su ne Yahudawa, su waɗannan su ne Nasara. Shi wannan shi yake fara tantancewa a nan kenan, a layinka na 16 shine mai tantancewa, shine yake screening ɗin. So wannan kenan. So idan ka koma kuma daga can sama, shikenan, sai mu yi running F11. Bari mu ce array 5. Bai yi running ba. Bari mu koma mu kalli me problem ɗin.
Size. Akwai problem. Size ɗin nan ba mu ce a shigar da shi ba tukunna. Farko tambayan da ya kamata mu fara shi ne mu ce cout enter size haka. Sai mu ce cin size. Computer zai tambaye ka ka shigar da size, ma'ana nambobi guda nawa kake so a ka shigar. Mun shigar da number guda shida a example, kalla layi na 15 ɗinka. Layi na 15. Nan layin kenan. Kun ga number nawa ne anan? Number shida ne. So a ina ma ka ce wa computer shida da ka shigar, shine ba mu yi ba. So kun ga wannan babban mistake ne kuma silly mistake. Sai ka danna, sai ka yi compiling F11, ka yi compiling, ka yi running. Enter size number shida. Sai ka danna shida anan. Kun ga sai fara tambayan ka na farko 8, 11, 12, 13, 14, sun cika biyu biyu saura ɗaya. Misali 16 misali ne. Shikenan. So bari mu kalla me ya faru a cikin code ɗinmu. Na ga ya kawo number a rarrabe. Farko sai ya ce wai odd number, sai ya kawo 11. Sai ya ce even numbers, sai ya kawo 8 da 12. Haka ne, wannan odd number ne shi kaɗansa, wannan ma haka. Odd number ya kawo innan guda biyu. Ok, na gane matsalar da ya samu. So kun ga nan even numbers ga suna anan a ƙarshen nan, sai ya taro su duka. Even numbers ɗinka 8 ne da 12 da 14 da 16. Sai ya ce odd numbers ɗinka wannan matsalar loop ne yasa ya ta wannan maimaicin. To bari mu zo mu gyara shi. Wani abu ya shiga inda bai kamata ya shiga ba. Yawwa. Kun ga nan else na rufe ko? Wannan shine else ɗin wannan. To kalla mistake ɗin. Farko mun buɗe bracket a nan, for loop ɗinka. Ina muka rufe bracket? Ya kamata mu rufe masa bracket tun ba a yi nisa ba, a cikin wannan abubuwan ba. So inda muka samu mistake ɗinmu kenan. Else ɗinmu nan, wannan shine else, ga bracket ɗin else, ga rufewansa a layi na 26, sai kai ƙasa, sai ka sake rufe wani bracket. Wannan bracket da na rufe yanzu a layi na 27 ɗin shine na babban for loop ɗinsu na farko ɗin. Bari in koma sama ka kalle shi, ka gan shi a nan? Layi na 17. Gashi yayi wani fari a nan. Na yi highlighting yanzu. Gashi a layi na 27 na rufe shi. Shikenan, wannan rubutun ba ruwa na da shi, shi ya fito shi kaɗansa ne a sama. Tukunna sai muka shiga wannan for loop ɗin. Shi kuma ga rufewansa a nan a layi na 31. Sannan muka sake buɗe wani for loop, ga rufewansa a wani layi? A wannan layin, wannan ga rufewansa. Wannan kuma na layi na 36 shine babban su. Shine wannan, shine na int main ɗinmu, layi na 5. Shikenan, yanzu kai running zai kawo maka komai lafiya lau. To wannan ya gwada akwai error a nan. So wannan bracket ɗin ne babu shi na layi 44 nan. Sai mu cire shi. Sai mu yi running. Sai na shigar da sunan ban guda shida ne. Akwai 8, akwai 11, akwai 12, akwai 13, akwai 15, ɗaya, biyu, uku, saura ɗaya, akwai 16. Shikenan. Even numbers shikenan ya fitar da ɗaya, 8, 12, 16 su ne even numbers. Odd numbers 11, 13, 15. Ya yi wannan aikin. Kun ga bai kawo mana wasu ziruka a nan space ɗin ba, bai kawo zirukan ƙarya ba. Idan da ka zo nan wajen inda aka rubuta odd counters nan ka sa shi size, inda da ka yi kuskure ka sa size, bari ka kalla. Bari in sa number marasa yawa, bari in sa 4. Sai in sa 11, 14, 17, 20. Yawwa, ka ga me? Ka lura da me? Har da wani ziyada ya yi maka anan. Even numbers sai kawo su daidai tunda dama shi ba mu canza komai a code ɗinsa ba. 14 da 20 suna even numbers. Amma ka lura da wani abu a layin odd numbers. Kun ga odd numbers su ma guda biyu ya kamata ya kawo ko? Sai ya kawo guda biyu, sai ya kawo wani random number 32. Computer sai ya haɗa wani random number da ba wanda ya aike sa, shishigi ne kawai irin nashi, sai kuma ya kawo zero a nan wajen. So ni kamar na zaton zai kawo zero ka guda biyu ne a nan. So zai maka da ka kalli wani abun da baka yi tsammanin gani ba. So kawai maganin abun shine ka sa even number, even counters ko odd counters a nan. Sa odd counters. Dama ya riga da ya ɗirga odd number ƙwalli nawa ne. So in dama ya samu odd number guda bakwai ne, eh, guda uku ne, zai sa maka i less than 7, tunda dama ɗirgin daga 0 aka fara. Kun ga 0 shine ɗaya, 1 shine biyu, haka in ya je 6 guda bakwai ɗin sun fito. Sai lissafi. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, wannan shine zai zama bidiyo kusan zan iya cewa na ƙarshe akan array, in ba wai a wani program ko wani aiki na daban array ya kawo kansa ba. Zato na shine ka iya array kuma ka fahimci array 100%. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna min like, ka yi subscribing wa channel ɗin nan, ka yi comment in kana da tambaya. Mun gode.